Shin ko kun san cewa yanzu yanzun nan mai girma shugaban ƙasa Tinubu ya kori shugaban sojojin Najeriya Janar Christopher Musa, inda ya maye gurbinsa da Janar Olufemi Oluyede, sannan ya kori shugaban rundunar sojojin ƙasa COS ya maye gurbinsa da Manjo Janar Shu'aibu, sai kuma Air Vice Marshal SK Aneke zai karɓi ragamar rundunar sojojin sama. Ɓangaren sojojin ruwa kuma shine Rear Admiral Abbas, da kuma wanda zai jagoranci ɓangaren tattara bayanan sirri na tsaro a rundunar sojojin Najeriya. Mutane da dama suna ganin cewa wannan sauyi ya zama dole domin tsaro ya taɓarɓare a lokutan baya. Hare-haren 'yan ta'adda, satar mutane, rikicin manoma da makiyaya, da matsalar 'yan bindiga sun ƙaru. Saboda haka mutane da yawa suna ganin cewa Tinubu ya ji daɗin sauya waɗannan shugabanni domin ya samu sababbin dabaru, sabuwar ƙwazo wajen magance matsalolin tsaro. A taƙaice, wannan canji na iya zama sabuwar damar Tinubu wajen tabbatar da cewa gwamnatinsa tana da ƙarfin tsaro da kuma amincewar jama'a, inda sababbin shugabanni suka yi aiki da gaskiya da idan sababbin shugabannin suka yi aiki da gaskiya.